To duk da lallacewar tsaro da ke addabar Kaduna da sauran sassan arewacin Najeriya, wani binciken da ƙungiyar manoma inibi a ƙasar ta fidda ya yi nuni da yadda kashi 85 cikin 100 na inibin da ake nomawa a ƙasar daga jihar Kaduna ne, a kuma ƙaramar hukumar Kudan, inda kuma dai noman 'ya'yan itace kamar su inibin ke samun karɓuwa da bunƙasa a sakamakon kyakkyawan yanayin ƙasar noma.
Abin da ya janyo hankalinmu a harkar noma inibi shine duba da muhimmancin da ke tattare da noman ta hanyar abin da ya shafi samun kuɗaɗen shiga, samar da aikin yi da kuma magance rashin talauci da ya addabi mutane.
Babu shakka dai a ƙididdigar da ƙungiyar manoma inibi ta gudanar cikin watan Janairu kaɗai an noma inibin da yawansa ya kai aƙalla tan 22, abin kuma da ya sanya manoman ke samun nasara wajen faɗaɗa wannan nomar.
Gaskiya matasanmu sun samu aikin yi masu yawa gaske, musamman abin da ya shafi a aikin gonar da kuma kasuwancin noman inibi.
Duk da bunƙasar irin wannan noman zamani a wannan yankin, akwai ƙalubale da ke ciwa manoman inibi tuwo a ƙwarya.
Ƙalubalen da muke fuskanta akan noman inibi shine manoma inibi suna fuskantar matsaloli musamman na rashin ruwa, ƙarancin ruwa kenan da ya shafi harkar noman. Sannan kuma muna fuskantar ƙalubale na abin da ya shafi ilimi, ilimin yadda za a noma inibin don a samu inibi mai inganci. Sannan kuma sai wurin ajiya. Manoma da 'yan kasuwan inibi suna fuskantar asara a lokacin da ya zama ana ruwan sama ne, sakamakon rashin wurin da za a ajiye shi ba tare da ya lalace ba.
Wannan yanki da ake noman inibi a Kaduna baya fuskantar matsalar tsaro kamar sauran sassan jihar. To sai dai masu ruwa da tsaki a harkar noma da tsaro sun jaddada buƙatar ƙarfafa matasa manoman karkara rungumar irin wannan noma a ɗaukacin ƙasar, musamman ma dai lokacin rani, da zumar da ya rage kwararowar matasan karkara zuwa cirani cikin birane.